A ci gaba da ƙoƙarin da yake na kawo ƙarshen harkar daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, ɗan siyasa a jihar Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya tattauna da masu riƙe sarautar gargajiya, masu unguwanni, 'yan sanda tare da jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar. Wannan zama na da nufin tattaunawa da masu ruwa da tsaki ta yadda za su ba da gudunmawa wajen samar da mafita a cikin al'umma. An tattauna bayanai da dama da za su taimaka wajen rage wannan ɗabi'a tsakanin matasa ta yadda za su samu ingantacciyar rayuwa a gaba. CP Ibrahim Adamu Bakori shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano.
Kawo ƙarshen waɗannan matsalolin, mun ƙirƙiro tsari na musamman da ya dace da umarnin babban sufetan 'yan sanda IGP Kayode Adeola Egbetokun PhD NPM dangane da dabarun community policing ta hanyar haɗin gwiwa da al'umma, gudanar da sintiri, haɗa kai da sauran hukumomin tsaro, tara bayanai na sirri da amfani da fasahar zamani. Mun kama mutane 357 a cikin wannan wata 2 da ya wuce da ke da hannu cikin faɗan daba, miyagun ƙwayoyi da sauran laifuffuka tashin hankali a faɗin jihar Kano. Duk da cewa waɗannan nasarori abin farin ciki ne, ina mai jaddada mana cewa yanzu muka fara wannan aikin, insha Allah.
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine ya shirya taron, ga abin da yake cewa.
A dubi al'amarin nan, a tsayar da wannan masifar. Mu a ƙarƙashin wannan gidauniya mun ɗauki gabaran wannan aiki ba dare ba rana, da mu da waɗannan bayan Allah sun yi nisa, yanzu mun yi nisa. Za mu tattara su, mu ga wanda suka koma suka fara makaranta suka bari, mu mayar da su makaranta, mu ɗau nauyin karatunsu. Wanda suka san business suka karye suka gudu suka bar business, mu nema musu jari su koma kasuwa a ƙarƙashin with very good supervision. Muna bibiyan su, muna ganin me suke yi. Waɗanda ma ba su iya kasuwa ba, ba su iya aikin komai ba, mun tanadi yadda za a koya musu sana'o'i a kuma ba su jarin yin sana'arsu. Sannan ba za mu ba wa kowa jari ba ko koya masa sana'a sai mun tabbatar tare da haɗin kan masana masu harkar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi sun daina. Sai mun tabbatar ga shugabanni sun tabbatar mana an ɗau jininka, ba ka yi, ka daina, under serious counseling da supervision. Sannan za mu baka jarin da za ka koma kasuwa, za mu koya maka sana'a da za ka riƙe kanka, ka yi dogaro da kanka, za mu mayar da kai makaranta ka yi karatu har matakin digiri na ɗaya da na biyu, insha Allah.
Abubakar Idris Ahmad shine kwamandan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano.
To yana da muhimmanci wannan foundation ɗin ta sa a gaban ta yi tunanin yadda za a yi da jami'an tsaro da kuma sauran al'umma, yadda za a fice daga wannan. Sai na uku, maganan gyaran hali ga waɗanda aka nema musu taimako wajen waraka daga wannan abu, da kuma yaya za a yi a yi reintegrating su, a maishe su a cikin al'umma su zama da mutane na ƙwarai wanda za su taimaka wa kansu, su taimaka wa al'umma. So waɗannan abubuwa guda uku na so wannan foundation su sa a gaba kuma su neme mu zauna mu yi aiki tare da irin tsarin mu da irin tsarin foundation ɗin domin a samu nasara.
Wannan dai ba shi ne karo na farko da ɗan siyasar ke tallafawa talakawa ba. AA Zaura ya zauna da masu ruwa da tsaki domin zaƙulo hanyar da za a rage harkar daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar.
Ko a kwanakin baya ya tattauna da su kansu matasan da ake amfani da su, inda wasu daga cikinsu suka amince da su tuba su yi watsi da harkar daba wadda ke haddasa asarar rayukan jama'a. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.